لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا. لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا. لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله يعلم إنهم لكاذبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwarmu a wannan lokaci mai tarin albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, Allah ka ba mu ikon guje mata. A gurguje yan uwa, kamar yadda na ba ku haƙuri yanzu da na hau saboda matsala da nake ganin tana shirin faruwa, to wanda insha Allahu yanzu mun dawo, in Allah ya yarda Allah zai ba mu aminci da kariya har mu gama, insha Allahu babu wata matsala. A gurguje, kamar yadda kuka ga na sanar kuma na fara wannan karatu mai albarka cikin wannan rana yau kenan, ranar Litinin, kuma insha Allahu wannan karatu zai ci gaba da zuwa duk wannan lokaci ranar Litinin insha Allahu idan akwai saura cikin rayuwarmu. Duk ranar Litinin ƙarfe 9 insha Allahu za mu zo muku da wannan karatu kullum, kuma muna kwaɗaitar da 'yan uwa waɗanda suke tare da mu gurin yayin da suka hau akwai abokanka, ka gayyace su don su zo su ji alkhairi, su saurari alkhairi, saboda baka san inda shiryar za ta waɗa ba. Shi yasa wannan abu ne mai mahimmanci, duk sanda ka hau ka yi ƙoƙarin share, saboda ba don komai ba, man dalla ala alkhairi ka fa'ilihi, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Wannan shine halka na farko cikin wannan littafi mai tarin albarka wanda Sheikh Habibu Ahmad Gusau ya wallafa shi. Wannan malami Allah ya sanya wa rayuwarsa albarka. Akwai littattafai da yawa wanda ya wallafa wanda suke tona aƙida ɓatacciya, suke bayyana wa da al'umma, musamman ɗalibai ilimi, illan tafiyar Tijjaniya. Shi ya yi littafin Tambihu Ulul Albab, shi ya yi wannan littafi. Gashi wannan kuma shi ya yi littafin da muka sauke a fejin Malam Musa, Limadha Ankara Sufiyatu Taqsim at-Tauhid ila Thalathati Aqsam. Shi yayi wannan littafi wanda muka sauke. Haka kuma shi yayi wannan ya ambace shi da 70 riwayatan min marwiyati Ahmad Tijani al-makdhubati ala Allah wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Ya ambaci wannan littafi da 70 riwayatan, ruwayoyi guda 70, ruwaya ɗaya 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 har guda 70. Min marwiyati Ahmad Tijani, daga cikin ruwayoyin Shehu Ahmad Tijani waɗanda al-makdhubati ala Allah wa rasulihi, wanda ƙarya ne su wa'annan ga Allah ga manzansa sallallahu alaihi wasallama. Ya ƙara a ciki ya ce wa yaliha 70 qawlan min aqwali Tijani al-batila. Wato akwai wani littafin kuma da zai ƙara biyo baya, shi kuma zantuka ne guda 70, wato duk waɗanda suke ba daidai ba na ƙarya daga cikin zantukan Sheikh Ahmad Tijani. Wato akwai wani abu da nake so in yi ishara zuwa gare shi. ‘Yan uwa ‘yan Tijjaniya, kada wani ya ga ina karantowa cikin littafi Ina cewa ƙarya ne, wai ya ce a'a, ai Alkanawi ba shi da mutunci. Me yasa Alkanawi ba shi da mutunci? Saboda yana cewa Shehu Tijjani maƙaryaci ne. A'a, duk abin da ka ji ina karantowa mabni na alal hikayati ne, mabniyun ne alal hikayati, ba ni na karzo man barataya aka ba. Ƙarƙari kawai idan ka hauro sai ka zo ka ce a'a, wannan ba ƙarya ba ne, wannan ba bid'a ba ne, wannan ba shirka ba ne, wannan ba ƙirƙira ba ne, addini ne, ga dalilinsa. Kamar yadda kuka ce Shehu Ahmad Tijjani ya ce idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fama wafaqa fakhuduhu wa ma khalafa fatrukuhu. Da haka in ka zo sai ka zaɓa ka ce gaba na ɗaya ko namba na farko da aka ce ƙarya ne ba ƙarya ba ne, ka zaɓa kawai. Yawa, wannan shi ne. Kuma ku daina kula da masu zagi a comment, zagi ba shi da makaranta. Yau in ka ga dama sai ka zagi kowa a duniyar, amma karatun da nake sai ka je makaranta. Yau ku daina lura da masu zagi, abin da za su iya kenan. Amma kash, ina ma dai da za ku bugu, wallahi da na ji daɗi, musamman na jami'an nan da kuke can kuke a ɗanyunku a yanzu, kuna cikin ɗanyu wa ilimin jami'a. Ina ma da ku za ku bugu, da kun ga yadda ake wasan kura. To a ciki, saboda ƙuracewar lokaci ban fara da wuri ba, ku yi haƙuri, ina ba ku haƙuri. Sai da wani ɗan uwa ya kira na ya ce min lokaci ya yi ma, saboda ina auna time ɗin Najeriya ne da Nana, shi yasa ina samun kuskure, amma insha Allah zan zama ɗan gari. A cikin shafi na 8, shafi na 8, daga nan zan fara, ba sai mun yi muƙaddima ba. Shafi na 8, shafi na 8, malam ya ce i'tiqadu tijjaniyina fi akhdhi al-ahkami 'anillahi aw an rasulihi ba'da wafatihi sallallahu alaihi wa sallam yaqazatan la manaman. Cikin wannan shafin Sheikh Habib Ahmad Gusau ya ce i'tiqadu tijjaniyina, aqida yan Tijjaniya, idan ba aqida ku ba ne sai ku zo ku yi bayani. Aqida yan Tijjaniya fi akhdhil ahkami, cikin karɓar hukunce-hukunce, anillahi, daga Allah, hukunce-hukunce wanda ya shafi shari'a suna karɓa daga Allah directly. Aƙida ne na 'yan Tijjaniya. Au an rasulihi, ko kuma suna karɓa daga manzan Allah su, ba'da wafatihi sallallahu alaihi wasallam, bayan manzan Allah ya yi wafati. Su har yanzu yanda kaga yanda manzan Allah a rayuwarsa yake gaya wa sahabbai hukunce-hukunce, to haka har yanzu a cikin aƙidar 'yan Tijjaniya suna karɓar hukunce-hukunce. Duk hadisan nan da ake cewa Bukhari, Muslim, Turmizi, wannan Abu Dauda, Ibn Majah, Nasa'i, kakab duk hadisan nan, zantukan manzan Allah na hukunce-hukunce har yanzu ba su ƙare ba a cikin aƙidar 'yan Tijjaniya. Amma a cikin musulunci mun gama zamani na ruwaya, ka ce ka rawaito an wane, an wane, an wane, kamar yadda wa'insu malamai suke faɗi. Yanzu sai dai ka ɗauko cikin littattafai in za ka yi ta'alif, sai dai ka ɗauko cikin Bukhari, shi ne ake cewa takhriji. Idan aka ce ka yi takhrijin hadisi, za ka yi azwil hadisi ila aslihi. An gane, cikin Bukhari, Muslim, wa'annan manya-manyan usul na wa'annan littattafan. Amma baka isa ka ce ka rawaito daga wani har zuwa manzan Allah ba a yanzu dai. Yau wato daga cikin aƙidar 'yan Tijjaniya, su har yanzu suna karɓa daga manzan Allah ko daga Allah. Har yanzu shari'ar bata ƙare ba har yanzu a cikin aƙidarsu. Sai malam ya ce namba na farko, ya ce malam ya ce daga namba na farko zuwa na aƙidar 'yan Tijjaniya, malam ya ce minaftira'ati tijjaniyina qawluhum, yana daga ƙirƙiri ƙarerai na 'yan Tijjaniya, ƙauluhum, faɗinsu. Wannan faɗi yana cikin Kashiful Albas an Faidatul Khatmi Abul Abbas na Shehu Ibrahim Inyas, shafi na 38, shafi na 38 akwai zancen. Shi ne faɗinsu cewa wa man tawahhama annahu sallallahu alaihi wa sallam qata'a jami'u madadihi ala ummati kasa'ir al-amwati faqad jahila rutubatan nabi sallallahu alaihi wasallam wa asa al-adaba ma'ahu wa yukhsha alayhi an yamuta kafiran in lam yatub min hadha al-i'tiqadi. Wai wa man tawahhama, duk wanda ya raya yayi zatan Annahu sallallahu alaihi wasallama, cewa shi manzan Allah, in ka raya kai zaton shi manzan Allah sallama in qata'a jami'u madadihi, dukkanin madadin manzan Allah ya yanke ala ummatihi, akan al'ummarsa, kasa'ir amwat, kamar sauran matattu. Madadi ku riƙe shine madadi, samun ‘ya'ya, duk wani arziki, wani alkhairi yana cikin madadi, duk wani alkhairi da zaka samu. Hakan ya bayyana idan aka ce ƙutubi, ƙutubi kamar yadda yake cikin littafin Jawahirul Ma'ani, shi martaba ta ƙutubaniya ya ce shi ne khilafa na Allah mafi girma. Daga ciki aka ce aikin shi ƙutubi, wato lokacin yan sanda Allah ya kasance Ubangiji, shi ma ƙutubi haka yake. Aka ce fala yasilu ila al-khalqi shay'un ka'inan ma kana min Allah illa bi hukmil qutubi. Duk abin da halittu za su samu, wani abu zai kai zuwa ga halitta ba sai ta hanyar wannan qutubin, sai ta hanyar wannan qutubin. To kaga haka, dan haka akwai wani madadi da suke tabbatarwa da manzan Allah dan su tabbatarwa da shehunansu idan an karɓi na manzan Allah ɗin. Shi yasa suke cewa to duk wanda ya raya ko yayi zaton cewa wannan madadin na manzan Allah, madadi fa arziki, dukkan wani alkhairi, amaddakum bi an'amin wa bani yusil sama alaikum midrara wa yumdidukum almadad wa yumdidukum bi amwalin wa bani, amaddakum bi an'amin wa bani wa kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i. Numiddu duk daga almadad, almadad ne. Shi yasa in zaka tashi zaka ji suna almadadu almadadu ya rasulullah, madadi madadi ya ma'aikin Allah. To wannan madadin, wai duk wanda ya raya madadin manzan Allah sallama ya yanke kamar na sauran matattu, sai aka ce wai faqari jahila rutubatan nabi. To haƙiƙa wannan ya jahilci matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wa asa al'adaba ma'ahu, kuma ya munana ladabi tare da manzan Allah. To yanzu wannan martabar da suka ce ta manzan Allah ce, cewa dukkanin wani arziki, wani madadi, cewa in dai za a samu, in wani ya raya na manzan Allah ya yanke wannan madadin kamar sauran matattu, to ya jahilci matsayin manzan Allah. To wannan muna so mu tabbatar da matsayin na manzan Allah cikin hadisai. Shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, in wahayi kake takama da shi ne madadin manzo sallama, Allah ya faɗi wa ma yantiqu anil hawa in wa illa wahyin yuha. Duk abin da yake faɗi wahayi ne. Duk abin da manzon Allah ya faɗi, Allah ne ya ce ya faɗi. Kaga madadin na Allah ne kenan. Duk wani hukunci da manzon Allah sallama zai kawo na Allah ne. Dukkanin wani tsari, wani abu da manzon Allah zai kawo na Allah ne. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-wati. To wannan kuma Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Manzan Allah sallama, Allah ya ce ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. To wannan madadin da kuke da wannan da'awa cewa wai duk wanda ya raya cewa madadin manzan Allah ya yanke kamar madadi na matattu, sauran matattu, kuka ce ya jahilci matsayin manzan Allah. To nan abu ɗaya za mu buƙata shine wannan matsayin, shin ku ne kuka ƙirƙira kuka tabbatar wa da manzan Allah, ko kuma manzan Allah ne ya tabbatar wa da kansa cikin hadisai, ko kuma Allah ne ya tabbatar wa da manzan Allah cikin Alƙur'ani? Kada ka zo kai mana wani falsafa, a'a, ina kuka tabbatar da wannan matsayin ma shine. Kuma mu ba ma wani inkari. Kada ka ce wai a'a, yanzu kana ganin cewa manzan Allah bai kai ba ne. A'a, manzan Allah ma ya wuce inda kake zato. Amma manzan Allah ya ce ya ban mana abubuwan da mutukar mun yi riko da su ba za mu taɓa bata ba har abada, su ne Alƙur'ani da hadisi. Da haka to nan za ka zo, kada ka zo da wata falsafa. A'a, manzan Allah ya wuce ma yawa dukkanin wani matsayi, in dai ba Allah za ka ce masa ba, in dai ba Allah za ka ce masa ba, dukkanin wani matsayi da kai kake wannan, amma ana tabbatar da shi ne ta hanyar dalili. An gane?
Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Sa'annan kuma bayan sun ce wai matsayi ne na manzon Allah, sai kuma ake cewa wanda ya jahilci cewa wannan madadin na manzon Allah ya yanke, to ya jahilci matsayin manzon Allah, sai kuma aka ce wai ya munana ladabi da manzon Allah. Kaga wannan ya munana ladabi ga manzon Allah zai kai shi zuwa ga kafirci. Sa'annan wai sai aka ce wa yukhsha alaihi, ana ji masa tsoro, kaga sun kai shi zuwa ga kafirci. Wa yukhsha alaihi, ana jin tsoro gare shi, ana ji masa tsoro an ya muta kafirin, wai ya mutu yana kafiri. Saboda mai illam ya tub min hada al-i'tiqadi, in bai tuba ba daga wannan aqida cewa madadin manzon Allah ya yanke. To kaga wannan abu ne wanda suka kirkiro shi, sannan suka ba shi hukunci, sannan suka kafirta wanda wai ya raya cewa ya yanke din. Idan kuma wannan rutubar ba ƙirƙiro ta kuka ba, sai ku zo ku tabbatar mana da ita. Manzon Allah ne ya ce shi madadi nasa bai yanke ba, kuma menene madadin? Ku mana bayani. Wannan kenan abu na farko kenan. Wannan magana in ka duba cikin Kashifil Albasa an Faidatul Khatimi Abul Abbasi na Shehu Ibrahim zaka gan shi. Sai na biyu, malam ya ce wa minha, daga cikin ƙarairayin su, ƙirƙiran su da suka yi, qauluhum, faɗin su. Wannan magana zaka same ta a cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya li Muridis Sa'adatul Abadiyya, in ka duba cikin shafi na 36. Malam ya ce wa minha, daga cikin ƙarairayin nasu, qauluhum, faɗin su, wa akhta'a qaumun haythu dhannu anna al-haqqa subhanahu wa ta'ala la yukhatibu ghayra al-anbiya'i alayhim as-salatu was-salam, wa hadha khata'un bayyinun, faqad khataba subhanahu wa ta'ala sharra al-khalqi iblisa. Wannan magana tana cikin littafin da ne bayani. Wai aka ce, suka ce wa akhta qaumun, wa'ansu mutane sun yi kuskure. Ta yaya? Haithu zannu, ta yanda suka yi zaton, annal haqqa subhanahu wa ta'ala, cewa Allah la yukhatibu ghayra al-anbiya, baya magana da wa'anda ba annabawa ba. Wato duk wanda suka raya cewa Allah baya magana da wa'ansu wa'anda ba annabawa ba, duk wanda suka raya haka, wato sun yi kuskure. Dukkanin wanda ya raya cewa Allah yana magana da zai ko ƙila a ce Allah, in ka ce ba haka ba, ka ce baya magana da Shehu Tijjani alal aqal kenan, baya magana da irin su Ibn Arabi, to kayi kuskure. Tunda ba annaba ba ne, amma Allah yana yin magana da su. To wai wanda duk wanda ya raye cewa Allah baya magana da waɗanda ba annabawa ba, to wannan mutumin ya yi kuskure. Dukkanin waɗanda suka raya haka sun yi kuskure. Ya ce wa ala khata'un bayyin, ya ce wannan kuskure ne a bayyana ƙarara, cewa karaya wai Allah cewa baya magana da wa'insu in ba annabawa ba ne. To in karaya cewa Allah baya magana da wa'insu in ba annabawa ba ne su, to kayi kuskure, kuma kuskuren da wato a bayyane ke ƙarara. Sai ya ce me? Ya ce faƙad khataba subhanahu sharral khalqi iblisa. Wai saboda Allahn ai yayi magana da mafi sharri cikin halitta, shine Iblis. To kaga dan wannan, in kare cewa Allah baya magana da waɗanda ba annaba ba, kuskure kai. Wato wannan ƙofa ake so a buɗe cewa Allah yana magana da waliyansu, cewa ko Shehu Ahmad Tijani ko kuma wani irin su Ibn Arabi Al-Hatimi At-Ta'i ko wa'ansu, cewa Allah yana magana da su, duk ƙofa ne. Mun fahimta, ƙofa ake so a buɗe. To duk wanda ya raya wai da aka zo sai aka ce ma to ai gashi Allah ya yi magana da Iblis ɗin. Iblis Allah ya yi magana da shi. Cikin Suratul Baqara za su wannan koma. An gane, su ce ai gashi Allah ya yi magana da shi Iblis. Don haka to wannan ke nuna cewa Allah yana magana da waɗanda ba annabawa ba. Ƙofa ake so a buɗe ma. Daga nan sai a ce ai yayi magana da Shehu Tijjani. Daga nan sai a ce ai Allah ɗin yayi magana da Shehu Ibrahim. Daga nan kuma sai kowa ya taso sai ya ce shi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. In uwa, mune wa Allah godiya, sannan muna ba ku haƙuri bisa yanda kuka ga abin ya tsaya. Abin da muke gudu dai sai da ya faru, haka Allah ya kaddara, haka Allah ya so. Da haka yanzu insha Allah za mu ɗora a inda muka tsaya. Amma wannan na sa halka na biyu ne, wanda bisa ƙa'ida yadda muka ce za mu karanto ƙarya ko ƙarerayi guda biyar duk zama ɗaya. To amma muna cikin na biyu wannan muka samu matsala sai da abin ya katse. Da haka to yanzu za mu sa a madadin halka na biyu kenan, wanda halkoki ne kamar yadda kuka gani zai ringa zuwa dukkanin rana ta Litinin insha Allahu cikin wannan feji mai tarin albarka. Kuma wannan zai ringa nuna ma rauni na 'yan Tijjaniya da kuma rashin karatunsu. Za ka ga duk irin garaɓasar da ake samu, haka za a zo a zauna. Idan an zo an zauna, ka ga malamin sunna ya zo ya buɗe waya, ya zo ya karanto, ya sa kyamara ya karanto cikin littafinsu, ya ce kaza ne kuma kazan ne. Za ka ga ba sa iya taɓukawa. Waɗanda suke da ɗan haske na karatu suna tsoron tunkarar Alkanawi, wanda kuma yake jahilai ne suna tsoron tambayoyin Alkanawi idan suka hango, wato idan suka hau suna jin tsoron tambayoyin Alkanawi. Saboda wani ya ce kai illaka Alkanawi shine ba a zuwa a faɗi a tafi banza. Shi yasa ba ma san in muna shiri, wato in kana shiri mu ringa bugowa, kai illaka kenan. Kuma haka ne, ta yaya kawai ka zo ka faɗi sai ka tafi? A'a, ai zan tsaya na saurare ka, ni ma za ka tsaya ka saurare ni. To da haka wannan shine halka na nawa? Halka na biyu kenan, wanda kamar yadda na karanto cikin halka na biyu a cikin wannan, cikin halka na ɗaya kenan, gaba na biyu, inda na karanto cewa Shehu Tijjani, wai suna cewa su 'yan Tijjaniya, cewa wa'insu mutane sun yi kuskure da suke zaton cewa Allah baya magana da mutum in ba annabi ba ne, in ba annabawa ba ne. To wannan kuskure ne, wai saboda Allah ɗin ya yi magana ma da Iblis. Wannan duk ƙofa ne, kamar yadda malam ya yi mana tarjamar babu, shine i'tiqadu tijjaniyina fi akhdhi al-ahkami 'an Allah aw an rasulihi ba'da wafatihi sallallahu alaihi wasallama yaqazatan la manaman. Aqida yan Tijjaniya gurin karɓar hukunce-hukunce daga Allah, kai tsaye daga Allah, ko kuma daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bayan manzan Allah ɗin ya bar duniya, a farke ba a bacci ba, suna karɓar hukunce-hukunce. Mun kawo abin da Sheikh Ibrahim Inyas ya kawo cikin Kashiful Ilbas, shafi na 38, cewa duk wanda ya raya cewa gaba ɗaya madadin manzan Allah ya yanke ga al'ummarsa kamar sauran matattu, sai aka ce wannan wai ya jayinci matsayin manzan Allah ne. Kaga wato za a kai zuwa ga ƙirƙiro abu, sa'an nan kuma a yi wa mai shi hukunci har a kai ga kafirta mai shi. To duk wanda ya raya haka, to sai aka ce wai ya jahilci matsayin manzan Allah. Ba manzan Allah ne ce matsayinsa ne ba, ba Allah ne ce matsayin manzan Allah ba ne. Sai aka ƙirƙiro abu aka faɗi, sai aka ce duk wanda kuma ya jahilta ko ya shakka ko yake ganin cewa madadin ya yanke, sai aka ce to wannan ya jahilci matsayin manzan Allah, sannan kuma ya munana ladabi ga manzan Allah ɗin, sannan kuma ana ji masa tsoro kada ya mutu yana kafiri in bai tuba daga wannan aƙidar ba. Shine abin da makaranto cikin halka na ɗaya. Wannan halka na biyu kuma malam yake faɗi kamar yadda yake cikin littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya li Muridi Sa'adatul Abadiyya, in ka duba cikin shafi na 36, malam ya ce wa minha qawluhum, daga cikin dai ƙarerai shine faɗin su wa akhta qaumun, Wa'insu mutane sun yi kuskure, haisu zannu, ta yanda suka yi zaton, annal haqqa subhanahu, cewa Allah wanda ya tsarkaka, wa ta'ala, ya ɗaukaka, la yukhatibu ghayr al-anbiya, cewa Allah baya magana da wa'insu in ba annabawa ba. Duk wanda suka yi zaton haka, suka ce yayi kuskure. Suka ce alaihi salatu wassalam ya ce wa haza khata'un bayyinun, wannan kuskure ne a fili wanda yake a bayyane. Wai faqad khataba subhanahu sharral khalqi iblisa, saboda Allah yayi magana da mafi sharrin halitta shine iblis. Allah yayi magana da shi. Assalamu alaikum. Allah yayi magana da shi. An gane wannan zance na cikin al-ifadatul ahmadiyya li murid sa'adatul abadiyya. To kaga a nan abin da zaka gano, abin da zaka fahimta a nan, na ji an sa wai network, wannan network yana ba da matsala. A yanzu haka ba a jina. Ina so da Allah ku nuna, ku yi min bayani, ana jina ko ba a jina a yanzu? To kaga wannan shine abu na nawa? Shine abu na nawa? Shine abu na biyu. Na uku, kaga wannan yanzu muƙaddara idan muka samu dalili cewa Allah ya yi magana da Iblis, waye ya gaya mana hakan? Sai mu ce Allah ne ya ba mu labari. Idan Allah maɗaukacin sarki bai gaya mana ya yi magana da Iblis ba, sai Iblis ya zo ya ce Allah ya yi magana da shi, za mu yarda? Ɗaya kenan. Sa'annan kuma mu ƙaddara dan Allah yana magana da wa'insu ko ya yi magana da wa'insu, ba shi ke magana kai, ba shi ke nuna kai ya yi magana da kai ba. Mu kula da kyau cewa Allah yana magana da wa'insu ko ya yi magana da wa'insu ba shi ke nuna dalili ne kai ya yi magana ma da kai ba, kai karan kanka. Sa'annan kuma sai muka samu cikin yin maganan da Allah yake yi da su waliyan nasu, akwai alamar suna nuna su annabawa ne, saboda ai ahkam suke karɓa daga Allah ɗin. Shi yasa ba wai kaɗai matsalar cewa magana da Allah ɗin kaɗai shine ba, a'a, ka ce ka karɓi hukunci taklifi, to wannan kai annabi ne kenan. Haka ne. Kuma haka Imam al-Qurtubi yayi ta'arifin annabta, haka yayi ta'arifin annabta shine me? Wato Allah yayi wahayi zuwa ga wani, ya bashi labari da wani al'amari ya taklif, wannan lamarin yana hukunta taklifi, yana daga cikin al'ahkamu taklifiyya. Dukkanin wani hukunci taklifi da ka karɓa daga Allah, to kai annabi ne. Wannan haka shi ne. To kaga sai suka zo, ai Iblis, Allah ya yi magana da Iblis. To farko kenan, dan Allah ya yi magana da Iblis shi ke nuna ya yi magana da Shehu Tijjani? Sannan waye ya ba mu labarin Allah ya yi wa Iblis ɗin shi magana? Wai wannan ana so a nuna cewa duk wanda yake ganin ba a karɓar hukunce-hukunce daga Allah kai tsaye, to wannan fa kuskure ya, saboda ai Allah ɗin ma ba wai waɗansu annaba kaɗai yake, a hawwale Allah yana magana da su. Nan duk ƙofa ne, so ake a buɗe ƙofar cewa ai ana karɓar hukunce-hukunce daga Allah kai tsaye, manzo Allah yana gefe. Shi ne sai aka yi wani ƙiyasi, tunda ai yayi magana da Iblis, to ashe yana magana da wa'insu in ba annabawa ba ne. Wato duk yanzu ana so a tabbato ai yana yin ma magana da mu ma kafin a zo nan. To wannan nabi kenan. Wannan magana tana cikin al-Ifadatul Ahmadiyya li Murid Sa'adatul Abadiyya, in ka duba shafi na 36. Na uku, malam ya ce wa minha qawluhum, daga cikin ƙarerayin shine faɗin su: اعلم يا أخي وفقنا الله وإياك أن الرجل لا يكمل في مقام العلم حتى يكون علمه على الله عز وجل بلا واسطة من نقل أو شيخ، فإن من كان علمه مستفادا من نقل أو شيخ فما برئ عن الأخذ من المحدثات، وذلك معلول عند أهل الله عز وجل. Wannan magana farko tana cikin littafin Wato Jawahirul Ma'ani wanda yake da amish na Kitabur Rima, nuskha al-Maktabatu Sha'biyya, juz'i na 1, shafi na 14, wannan magana tana ciki. Wai i'lam, ka sani, ya akhi, ya kai dan uwana, waffaqana Allah, Allah ya datar da mu, wa iyyaka, da kai, ka sani. Kaga can an ce ma an buɗe ƙofar cewa ai Allah ma yayi magana ma da Iblis. Wato ana so a buɗe ƙofar mu ma Allah yana magana da mu kenan, muna karɓar hukunce-hukunce daga Allah. Shi ne sai aka ce to ka sani ya kai ɗan uwana, Allah ya datar da kai da ni, Allah ya datar da mu da kai, annar rajula, cewa mutum wali, la yakmulu, baya cika, fi maqamil ilmi, a mataki na ilimi, matsayi na ilimi, mutum baya cika, waliyi baya cika, hatta ya kuna ilmu, har sai iliminsa ya kasance anillahi azza wa jalla, daga Allah ne kawai direct, bila wasiɗatin, ba tare da ɗan tsakiya ba. Wato iliminsa daga Allah ne. Yanzu ilimin Alƙur'ani da kake gani, wa'annan wahayin na Alƙur'ani da mala'ika Jibril yake zuwa da shi, shine wasita tsakanin Allah da manzan Allah. To wannan ilimin su, in kaga ka cika babban waliyi a wajen su kai yanzu, babu ta hanyar mala'ika. Duk mala'ikan an ajiye shi a gefe, daga Allah ɗin su, daga Allah shine bila wasitati. Dan mala'ika Jibril ne yake kawo Annabi sallama manzan wannan saƙon manzanci, wahayin Allah. Har a wata ayar Allah yake cewa, Allah madaukakin sarki ke ta la tuharrik lisanaka lita'jala bi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu, thumma inna alaina bayanahu. Kaga haka Allah madaukakin sarki yake cewa, saboda lokacin manzo Allah yana so ya yayi caption din abin da mala'ika Jibril yake gaya masa na wahayin Allah. To wannan su sai ka cika, wato manzo Allah shi bai cika ba da har yake karɓar wahayi na saƙon shari'a, ko da yake za su iya cewa akwai hadisul kursi ko akwai ilham, za su iya cewa haka, amma dai sunansu ba ta hanyar a'a, Allah ɗin ke yin magana da su ya ba su. To ma ba za ka cika babban wali ba a wajensu, su 'yan Tijjaniya, ba za ka cika babban wali ba. Wannan duk su nuna ma ai a aƙida su ana karɓar hukunce-hukunce daga Allah ɗin bila wasiɗatin, ba tare da wasiɗa ba, min naqalin, ta hanyar cirowa. Yanzu dukkanin hadisan manzon Allah naqal ne, an wane, an wane, an wane ne, aw shaykhin, ko ta hanyar wani shehu, a ta Allah ɗin kawai ake karɓa. Dan haka wai suka ce fa inna man kana ilmuhu mustafadan, duk wanda iliminsa ya kasance an samo shi ne min naqalin, ta hanyar cirowa, an wani, an wani, silsilatul rijal, isnad, an gane, sanadi, daga wane, daga wane, har zuwa manzon Allah. Ka ciro daga wane, wane ya ciro daga wane, shi ma wane ya ciro daga wane, wane ya ciro daga wane, har akai zuwa ga sahabbai, akai ga manzon Allah. To duk wanda iliminsa ya kasance ta nan ya same shi, Alƙur'ani ma ta nan yake, hadisan manzon Allah ma ta nan yake. To fa inna man kana ilmuhu mustafadan, duk wanda iliminsa ya kasance an samo shi ne min naqalin, ta hanyar cirowa, kama Alƙur'ani da hadisi, aw shaykhin, ko ta hanyar wani shehu, ko ilimin fiqh, wani ya fahimto daga kaza ko haka. Yace wai fa ma bariha, shi wannan ba zai gushe ba, anil akhdhi min al muhdathati, yana karɓa daga fararrun abubuwa. Wa zalika, hakan kuma ya ringa karɓa daga fararru, ma'alulun inda ahlin lahi azza wa jalla. To wannan kuma illa ne, aibu ne a wajen ahlin lahi, a ce kai yanzu cikin Alkur'ani kake komawa ka karɓo hukunce hukunce, baka karɓa daga Allah, to kai aibu ne a wajen ka in kai ahlin lahi ne. Haka idan cikin hadisan manzon Allah ne, aibu ne akan ka in kai ahlin lahi ne, har sai ka karɓa daga Allah ɗin. Wannan abu na ku kenan. Wato amma a cikin Kashiful Ilbas, wa zalika ma'lumun inda ahlil lahi ne na gani a cikin Kashiful Ilbas an Faidatul Khatim Abul Abbas na Shehu Ibrahim. Na huɗu, malam ya ce wa mina, malam yake cewa wa min tira'atihim qawluhu.
Wato yana daga cikin ƙirƙiransu, ƙaryarsu shine faɗinsu. Wa kana shaykhu al-kamilu Abu Yazid al-Bustami yaqulu li'ulama'i asrihi: akhadhtum ilmakum an ulama'ir rusumi mayitan an mayitin wa akhadna ilmana an al-hayy alladhi la yamut. Wannan magana tana cikin wannan littafi. Wannan magana tana cikin Jawahirul Ma'ani, wanda ke da hamish na Kitabur Rima, nuskha al-Maktabati Sha'abiyya, cikin muqaddima, juz'i na 1, in ka duba shafi na 14. Me suke cewa? Wai Abu Yazid yana cewa da mutanen da malaman zamaninsa, ya ƙulu, Abu Yazid yana cewa li'ulama'i asrihi, ga mutanen zamaninsa, Abu Yazid yana ce musu: akhaztum ilmakum, ko kun riki iliminku ne, kun karɓi iliminku ne, an ulama'ir rusumi, daga malaman zane, su ne malaman shari'a. Mayitan, shi wannan ilimin matacce ne, shi ba shi da rai. An mayitin, kuma wanda kuka karɓa daga gurinsu ma ai matattu ne. Ilimin shi matacce, wanda ya faɗi ilimin, ya ba da ilimin, shi ma matacce. Wa akhazna ilmana, mu kuma mun karɓi ilimin mu, mu sufaye, mu waliyai kenan. An alhayy alladhi la yamut. Kaga kenan daga Allah. Shi yasa wato malam ya ce ma i'tiqadu tijjaniyin fi akhdhi al-ahkami an la aw an rasulihi ba'da wafati sallallahu alaihi wasallam ya qazatan la manaman. Wannan aqida su. Shi yasa kaga aka buɗe ma ƙofar, ai Allah yayi magana da Iblis saboda samu ƙofa, a to mu ma ai yayi magana da mu. To shine da suka zo ma suke cewa ai wato mutum baya cika ya zamanto wali ya cika har sai yana karɓa daga Allah. Wai ga wani Abu Yazid, wanda Abu Yazid wannan ka fara zuwa ka tabbatar da wannan cewa ya faɗi ɗin ma, yauwa, ka fara tabbatar mana da sanadinsa, cewa wai yana gaya wai malaman zamaninsa: akhaztum ilmakum mayitan an mayitin wa akhazna ilmana an al-hayy alladhi la yamut. Ku kun karɓi ilimin ku ne matacce, ilimin wai matacce ne. Yanzu duk Alqur'ani da suka karɓa ta hanya an wani, an wani, an wani, da hadisan manzan Allah da suka karɓa, wannan ilimin matacce ne. Shi ma kuma wanda ya faɗi wannan ilimin matacce ne. Su kuma daga Allah suke karɓa direct. Shine wa akhadna ilmana, mu kuma mun karɓi ilimin mu, an alhayy alladhi la yamutu, daga Allah wanda baya mutuwa. Kaga wannan kenan. Sai na biyar, wanda a shi zan tsaya na buɗe layi saboda bana so ya ringa tsawaitawa. Guda biyar za mu ringa ɗauka. Sai na biyar, malam ya ce wa min ha, daga cikin ƙarerayin, qauluhum, faɗin su: la yakmulu abdun fi maqamil irfani hatta yasira yajtami'u bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yaqazatan wa mushafa'atan ayya waqtin sha'a. Wannan magana tana cikin wata magana, tana cikin wani littafi? Tana cikin Kitabur Rimah, wanda ke cikin hamish na Jawahirul Ma'ani, wanda Kitabur Rimah in ka duba cikin fasali na 19, wato cikin tahdir da ake yi musu su kenan, juz'i, in ka duba juz'i na 1 shafi na 199, juz'i na 1 shafi na 199. Menene daga cikin ƙarerayin? Wai la yakmulu abdun, la yakmulu abdun fi maqamil irfan, bawa baya cika a matsayi na ilimi, ya cika ya kai ƙwalƙoli, hatta yasira, har sai ya zamanto shi wannan bawan, ya ji tami'u ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya qazatan wa mushafahatan ayya waqatin sha'a, sai ya kasance yana haɗuwa tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a farke, ba a bacci ba, ido da ido, baki da baki, ga shi ga manzan Allah. Abin da zai baka takaici shine sai aka ce wai ayya waqatin sha'a, duk lokacin da ya so ya haɗu da manzan Allah, wai ya billahi. Wato kawai in ya so, dan Allah yanzu wallahi ba wai ubangidanka ba, ko yaronka ne kace wai lokacin da kake so zaka gan shi, baka isa ba wallahi, ballantana ubangidan duk duniya, ubangidan halitta, manzan Allah. Ka ji fa sunan in ka cika shine duk lokacin da ka so ka haɗu da manzan Allah, kawai kai yanzu sai ka haɗu da shi, wa iyazu billahi. Kuma haka suka ce manzan Allah ɗin shi yake zuwa, haka suka ce shi yake zuwa. Shi sa Wayannan babu kimanta manzan Allah a cikin zantukansu wallahi. Sun faɗi cewa manzan Allah ɗin shi yake zuwa. Ya kamata wato da sai mu ƙara. An gane, amma ba matsala, tsaya in karanto. A misali zan kawo a cikin Kitabun Rima wanda ke cikin hamish na Jawahirul Ma'ani, in ka duba juzi'i na 1 shafi na 199, 97, 197 zuwa 199. Me yake cewa? Cewa innal awliya yarawna rasulullahi, lalle waliyai suna ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya qazatan a farke, wa annahu sallallahu alaihi wasallama ya haduru kulla majlisin, wai manzan Allah yana zuwa kowane majalisi, kaga shi yake zuwa din. Wato suna so su nuna su shehunan su suke kiran manzan Allah din ma ya zo. Inna lillahi wa inna, duk lokacin da suka zo su kiransa zai zo kenan. Wa iyazu billahi. Wai wa annahu sallallahu alaihi wasallama, lalle shi manzan Allah din sallallahu alaihi wasallama ya haduru kulla majalisin, yana zuwa dukkanin wani majalisi, au makanin, ko dukkanin wani guri, arada da manzan Allah ya yi nufin ya je din, bi jasadihi wa ruhihi, da jikinsa da ruhinsa manzan Allah din yana zuwa. Wa annahu yatasarrafu wa yasiru haisu sha'a fi aqtaril ardi fil malakuti, wa huwa bi hay'atihi allati kana 'alayha qabla wafatihi, lam yatabaddal minhu shay'un, wa annahu mughayyabun 'an al-absari kama ghuibat al-mala'ikatu, har dai zuwa ƙarshen inda suka faɗi. Wato shi yasa wato shi waliyin in ya cika waliyi to shi ne mai kiran manzan Allah ya zo kenan. To kaga cewa wai suka ce wai la yakmulu abdun fi maqamil irfan, shi bawa baya kaiwa, baya cika a mataki na ilimi hatta yasira, har sai ya zamanto yajtami'u ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wai yana haɗuwa tare da manzan Allah din ya qazatan wa mushafa'atan ayya waqtin sha'a, duk lokacin da wannan shi mutumin ya so ya haɗu da manzan Allah. Kuma a can sai aka ce wai manzan Allah din yana zuwa. To kaga so suke su ce shi yake kiran manzan Allah din kenan, tunda shi ya so. To ko yaron ka baka isa ka ce lokacin da kake son sa wai a lokacin wai yake zuwa ba, ƙarya kake. Ballantana manzan Allah ma. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ina ganin a nan za mu tsaya, za mu buɗe wannan ɗin kira da aka kamar yadda aka sani, wato za mu buɗe, za mu ba da minti 20 ko 25 zuwa 30 na kira kawai, wanda shine halka na ɗaya, sai mu tara insha Allah duk ranar Litinin. Duk ranar Litinin idan muka zo muka yi halka kuma za mu buɗe a kira. An gane, idan ka zo kai ɗan Tijjaniya ne sai ka zaɓa. Yauwa, daga cikin waɗannan ƙarerakin wani ƙarya ne ka ɗauka za ka yi warware ta? Eh, idan ka warware ko ni ban yadda ba, su waɗanda suke tare da mu suna ji kuma za su yadda in dai dalili ka faɗi. Kaka ce a'a wai Alkanawi kaza, a'a, zo ka faɗi, ko ni ban karɓa ba wani zai karɓa. To da haka wannan shine littafi na babban malamin mu Sheikh Habibu Ahmad Gusau. Eh, akwai sanda Allah ya zima tallahi Malam Habibu Ahmad, Allah ya ƙara nisan kwana da lafiya. Allah ya ƙara nisan kwana da lafiya. Akwai sanda nan wani ya fito ya ringa zagin sa. Wallahi wanda yake so ya kira na gane kenan zai kirawo daga wannan ta wannan number da za a gani. Akwai number da na sa a can gefe kenan, zai kira ta ita. Insha Allah duk ranar Litinin in Allah ya yarda. Kuma kamar yadda muke muku bayani, wannan fejin insha Allah feji ne na Ahlus Sunna. Wallahi summa tallahi ko mutum ɗaya muka samu ya zo ya gani mun ci nasara, ba wai taron yuyuyu muke nema ba. Wannan feji ne na Ahlus Sunna, kada wani malamin bid'a yayi zaton zai zo nan yayi karatu ma, ba zai zo yayi karatu ba. Kuma za mu ci gaba da kiran malamanmu. Sai dai kana iya zuwa kai kira, kila in malami ya faɗa abu kaza ka ce a kana da tambaya a ciki kai tambaya, amma dai ka zo ka yi karatu babu ana. Yawwa, babu ana. Kuma ba wai so muke wai mu burge wai wani ba, a'a, ba ma so mu burge kowa. Yawwa, in yi ma zafi Allah ya baka haƙuri, amma sai na faɗi, yardar Allah nake nema ba yardar ka ba. Yawwa, babu ruwana. Kuma kaka ce ina zagan ma Shehu Tijjani, ban zagi kowa ba, ni karantowa nake cikin littafi. Ni karatu na mabri na alal hikayati ne kawai, ni karantowa nake. Yawwa, karkari dai na san cewa wayannan abubuwan da aka faɗi ni karan kaina ba za a iya kare su a gabana ba.
Da aka ga wannan nan mun sa, duk wanda zai kira ya yi kira, za mu ba shi lokaci, za mu ba shi lokaci. An gane, babu cewa ko minti kaza. In ka zo zan baka kana kasha da Shehu Tijjani ya ce kaza ko aka ce kaza, akwai dalili. Ka yi zube ban dalilinka. Ƙarƙari ina rubutawa, ba zan sa ma baki ba, amma in ka gama ƙila zan ma tambaya. Eh, idan na ga ka kai in ma tambaya kenan. In baka kai ba sai kai tambaya ka sauka. In ya so ni kuma sai in zo na baka amsar tambayar ka. Da haka gashi nan mun sa. Yawa, da Allah ku yi kira 'yan Tijjaniya, ku kira, muna nan muna zaune muna kallon ku muna ji. Yawa, a kira da Allah. Muna ji, a kira. Wannan halka na biyu kenan, a kirawo. Alhaji Ali na gan shi ya hau, kila ko Alhaji Ali wato ya sauka, Allah ya ƙara lafiya. Akwai wani babban fejinmu wanda ake kira, aka sa masa suna Nurul Bayan. Eh, Nurul Bayan, su Alhaji Ali, Allah ya saka masa da alkhairi. Wallahi Alhaji Ali ba abin da za mu ce sai dai yan uwa su yi ma addu'a, mu ma mu yi maka addu'a, Allah ya ƙara baba lafiya. Allah kuma ya ji kar ummanmu wacce ta riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta. Ga wani yayi kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Afwan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, dan uwa ya sauka kuma. Akwai wani feji da nake bayani, Nurul Bayan. To yanzu nan da kake gani, Alhaji Ali na gan shi ya hau, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Wallahi yanzu nan da kake gani, hatta kujerar da nake zaune a nan da bencin da nake wannan, shi ya kawo ya ce a yaɗa da'awar Allah. To Allah ya sa masa a cikin mizaninsa na kyawawan aiki, Allah ya biya masa bukatunsa, Allah ya raba shi da iyayensa lafiya. Kuma da kuke ta bibiyan mu, kuna comment, kuna sharing, kuna wannan, gaba ɗaya Allah ya haɗa mu cikin ladan. Allah Maɗaukakin sarki ya sa wannan shine sanadiyar samun tsiran mu gobe alkiyama. Allah yanda ya haɗa mu a nan muke son juna, akwai wanda ba mu taɓa ganin su ba, wallahi suna son mu. To Allah ka haɗa mu cikin aljanna cikin rahamarka. Allah ka sa wannan soyayya ta mana amfani gobe alkiyama. Da haka kamar yadda na ce, insha Allah dukkanin ranar Litinin ƙarfe 9 agogon Najeriya, insha Allah muna da wannan karatu. Littafi ne wanda muka zo muka sa shi a nan, wanda Sheikh Habibu Ahmad Gusau ya ambace shi da suna 70 riwayatan min marwiyati Ahmad Tijani al-maklubata ala Allah wa rasulihi, wato ƙarerai guda 70 da Shehu Ahmad Tijani ya rawaito, wanda duk ƙarya ne ga manzan Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda nake cewa, ni da nake faɗi ba ni nake cewa Shehu Tijjani ya yi ƙarya ba, a'a, babu ruwana. Ni karatu na mabani na alal hikayati ne, haka yitowa nake, ni ma haka na gani an rubuta, ba ni na kan zo min ba, rataya aka bani. Shi yasa kuma kamar yadda nake ce muku, ku daina damuwa. Wato wannan ke nuna raunin ɗariƙa. In dai na zauna ƙila sai dai in tashi. Ai ya kamata ku canja, wallahi. Wallahi ya kamata ku canja. Wannan aibu ne ga Prof Ibrahim Makari, wallahi aibu ne a ce ba ku da ɗalibai da za su tunkari Alkanawi, aibu ne. Duk wannan gaba ɗaya ka zo wajena ka ce za ka kare ta, za ka ga yadda ake wuji-wuji da mutum. Yawwa, za ka ga inda ake wuji-wuji da mutum. Ga nambar ɗin nan da Allah, idan ba za su kira ba, wa'insu ahli suna su kira su fatan alkhairi, mai addu'a. Su dai haka suke. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To Malam Idris Ilyas Idris, kana da matsalar network kai kuma. Za mu ƙara maimaita ƙarerai, za mu ƙara maimaita su. To ga Malam Idris Ilyas Idris. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Malam Idris Ilyas Idris, muna jin ka.
Na malam, a ina wuni, ya ayyuka?
Alhamdulillah, kai ka tuna min lokaci yayi ko?
Tabbas malam, na ga lokacin to ko ba yana wasu ayyuka ne ko kuma kasancewar lokacin na ɗaya ne kila malam ya ɗan sha'afa.
Eh, abin da yake ɗan ɗauka hankali na kenan. Gaskiya ne. Na
To malam ya saka muku da alkhairi.
Amin amin. Allah ya sa mu dace. Allah ya karɓa mana.
Malam, kamar yadda na kuma koya mana malam, a mun sha faɗa su malam mutanen nan gulubi shi ne wato ainihin tushe a wannan ita aƙida. Saboda malam idan ka lura za su yi ƙoƙarin ƙirƙiro wani abu ne wanda babu shi a musulunci sai su ɗorawa in ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shi ne kowa yake ganin eh kowa na shi ne. To idan har aka samu aka karɓa, to sai su transferin wannan matsayin sai su sanya ma shehunansu. Yanzu malam misali kamar maulidi ne, ai ga shi nan sun ce tun da an fara cewa ana yin maulidi ne domin soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga shi nan malam aka duba a maulidin sai ka ga hotunan shehunan su ne gaba ɗaya baje-baje a maulidin. Ga shi nan ma abin har ya ta'azzara yanzu an koma yin maulidin shehunai. Shehu Ibrahim yana da sanda ake maulidi da shi, shi ma har taruwa ake yi har a zaɓi gari a je gari kaza kamar yadda ake yi na maza su sallah.
A ai ya fi.
Wannan kamar suna yin amfani da ne a matsayin tsari na tsallakawa zuwa su je su ci gaba da yin abubuwan da suke yi na bid'a da sauransu.
Ai ya ma fa na manzo Allah.
So wannan shine a abu na farko. Sannan malam abu na biyu, kamar yadda malam ya yi bayani, a sun ce wai a Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana da shehun su. To mu dai malam a cikin suratul shu'ara da Allah subhanahu wa ta'ala ya gama bayani, Allah ya ce a cikin ina ga aya ta ko 52 ko 51 wani abu kamar haka, wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabin aw yursila rasulan fa yuhiya bi iznihi ma yasha'u. To wayannan kuma annabawan Allah subhanahu annabawan Allah ne ake wa wayannan abubuwa. To su Shehu Tijjani menene matsayin su? Shin idan an ce su waliyai ne kuma har ana ganin duk da dai suna maganganun su suna cin karo da juna, a wani kaulin sai su nuna cewa ai annabawa sun fi waliyai, amma kuma aka je aka duba kuma a wani kaulin sai su riƙa nuna ma a to ai waliyan ma sun fi annabawa, kamar yadda malam ya fara yin bayani na kudubi cewa ai tun sanda aka yi halitta shi ma kudubi yana da nashi daraja, shi ma yana tasawurin al'amura, yana da nashi fada'il din da sauransu. To sai malam mutum ma ya kasa fahimtar to su wa'annan mutanen menene. Malam ni ina ga a nawa tunanin ne wannan, a wannan nawa ne, idan na yi daidai to daga Allah ne, in kuma bai yi daidai ba to wannan kuskuren da gare ni ne. Malam ni ina ganin wannan mutanen su ne asalin su ne suka sifatu da al'akal bidini. Assalamu alaikum, ana jina?
Na'am. Ana jin ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ana jin ka.
Malam wayannan su ne suke siffantuwa da al'akalu biddini, su ci da addini, saboda suna yin amfani da kasancewar musulmai suna ƙoƙarin su girmama, kamar da Allah ya ba mu umarni cewa wa man ya'zum sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. So sun san musulmai suna da girmama duk wani abu da yake da alaƙa da addinin su, kuma kamar yadda Allah ya shaidi musulmai ko kuma ya shaidi mu'mini suna san Allah sosai, so duk wani abu da yake ta'allaka da Allah da manzansa suna nuna mai cikakkiyar soyayya, suna iya ba da jinin su domin shi. To sai suka yi abin da turawa suke cewa suka yi amfani da wannan abu suka capitalizing a kan shi domin su ma su riƙa samun irin wannan gata da Allah subhanahu ta'ala da kuma manzansa suka samu a cikin zukatan mu'minai, shi suke amfani da shi su ma a ba su irin wannan. In bacin haka malam, ta yaya za a yi a ce wai su ma Shehu ne sun kai matakin da su ma za a musu maulidi, tun da gashi manzo Allah sallam ba a mai ba, kuma sun zo sun dage dole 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 sai an ma annabi sallallahu alaihi maulidi, har suka yi ƙoƙarin suna shubuhantar da abu, har suke ƙoƙarin cewa ai duk wani inda kai musulmi ne to sai kai maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ba suka faɗa, haka Professor Makari ya faɗa cewa in dai har kai musulmi ne to sai ka yi maulidi. Bi ma'ana yana ƙoƙarin ma ya alakanta maulidi da cewa shi yana daga cikin imanin mutum kenan ya yi maulidi. To kaga malam, to su ma shehunan abu ana musu maulidi, to su ma yana daga cikin imani ne, yana daga cikin soyayya manzo sallallahu ne a yi musu maulidi.
To kaga malam, wannan abubuwa ne waɗanda duk wani mai hankali, duk wani kuma wanda in dai har yana karatu saboda Allah, domin akwai karatu don Allah, akwai kuma karatu don kare wata aƙida mummuna. Amma idan mutum zai buɗe zuciyarsa ya yi roƙo, ya roƙi Allah wa kuma bizidni ilman, kuma in dai ilimin Allah zai bashi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi ya faɗa, duk wanda Allah ke nufin sa alkhairi to zai fahimtar da shi addini. To fahimtar addini shine wallahi ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Kuma kamar yadda malam a wani karatun sa ne yana bayani, ma'ana ashhadu anna Muhammadar rasulullah shine tasdiqu fi ma akhbara wa ijtinabi ma naha anhu wa alla yu'budu Allah illa bima shara'a. Kar mutum ya kuskure ya bauta wa Allah fata ba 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 face da abin da maza su suna da shari'antar. Annabi sallallahu ya riga ya isar mana da sako, Allah shi karan kanshi shaida ne, mu ma shaida ne. Annabi sallallahu ya isar da duk wani abu, kai hatta to gaciya ma aka yi cewa idan har baka isar ba, idan har baka yi wani abu, to fa babu lafta risalata. So annabi ya cika addini, Allah ya yi masa shaida, mu ma shaidu ne. Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani.
Ya Malam Idris Ilyas Idris.
Al-yawma akmaltu lakum
To da yake wannan akwai jama'a suna ta kira haka.
To malam, ba da mu, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya ƙara fahimtar da mu sunna, ko kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To yan wa ku ya haƙuri musamman. Assalamu alaikum malam, dan tsaya da Allah akan layi. To ka dan tsaya kan layi da Allah, zan dan yi sharhi. Wato Malam Idris Ilyasu Idris yana dan bashi lokaci, wato saboda musamman koyaushe muke karatu yana tare da mu. Wallahi alhamdulillah, shi yasa yana daga cikin waɗanda suke kira. A cikin abubuwan da ya ɗan yi bayani a kai shi gaskiya ne, yadda Sheikh Ibrahim Mis ya kawo a cikin Kashifin Albasa an Faidatul Khatim Abul Abbas cewa man tawahhama annahu sallallahu alaihi wasallama qad inqata'a jami'u madadihi ala ummatihi. Assalamu alaikum, dan tsaya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Dala dan tsaya kan layi, zan yi bayani sai in baka dama sai ka
Na'am.
To kamar yadda Sheikh Ibrahim Inyas ya kawo cikin littafin Kashifin Ilbas cewa dukkanin wanda wato yake zaton cewa madadin manzan Allah gaba ɗaya ya ƙare ga al'ummarsa kasa'ir al'amwat, ya ce faƙad jahila rutubatan nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan mai shi ya jahilci matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma wa'asa al'adaba ma'ahu, kuma ya munana ladabi tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya munana ladabi tare da manzan Allah. Kuma ya ce wa yukhsha alayya an yamuta kafiran, ana ji masa tsoro ya mutu kafiri in lam yatub min hadha al-i'tiqad, in bai tuba ba daga wannan aqidar, daga wannan kudirin. To kaga yanzu an tabbatar wa da manzan Allah madadinsa bai yanke ba. To kamar yanda wato dan uwa Kola da ya sauka yake faɗi, duk abin da suka tabbatar wa manzan Allah zaka ga sai sun tabbatar wa shehunansu. To haka shi ma ƙutubi, wanda babban ƙutubi, in ana magana ƙutubi shine Shehu Tijjani, dan ya fi kowa. To haka in ka duba cikin wannan littafin na Jawahirul Ma'ani wanda ke da hamish na Kitabun Rima, juz'i na 2, in ka duba shafi na 89 zuwa shafi na 90, ya ce i'lam anna haqiqatal qutbaniyya hiya al-khilafatu al-uzma 'ala al-haqq mutlaqan fi jami' al-wujud jumlatan wa tafsila. حينما كان الرب إلها كان هو خليفة في تصريف الحكم وتنفيذه في كل من عليه ألوهية الله تعالى. سأكتي فلا يصل إلى الخلق شيء كائنا ما كان من العقل إلا بحكم القطب. باب وانا أبو زي كي zuwa ga halitta face daga ƙutubi da hukuncin ƙutubi. Wato kaga wannan an ce manzan Allah madadinsa bai kare ba, kai ka tsaya, kai ka zata a manzan Allah za a tsaya. Har aka ce duk wanda ma yake zaton cewa madadin manzan Allah din ya kare, sai aka ce ya jahilci matsayin manzan Allah din. To ka zaci cewa a iya manzan Allah za a tsaya. To sai aka zo aka ce Shehu Ahmad Tijani ma dukkanin har sahabbai har al'ummatan da suka wuce, shi ma daga shi suke samun madadi. Kaga madadin can da aka ce Duk wanda ya raya cewa madadin manzon Allah ya yanke kakaf ga al'ummarsa kamar sauran mamata, to ya jahilci matsayin manzon Allah, ya munana ladabi ga manzon Allah. Sai kuma aka ce shi Shehu Ahmad Tijani fa madadin nan nasa shi ma har sahabbai kai har al'ummatan baya shi ma kaga sun tabbatar da Shehu Tijjani shi ma madadinsa baya karewa, shi ma yana da madadi. Wannan in ka duba cikin Addurratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, Addurratul Kharida sharhi na Al-Yaqutatul Farida, duk juz'i na 1 shafi na 39, zaka ga wannan baitin. Suka ce wai fa kullu man fil kauni hatta sa'ab mustamiddun min shaykhina fil ghaibi ka kulli ummatin madad min al umami qad istamadda minhu wa huwa fil adami. Suka ce kazalika al amlaku minhu tastamiddu min ghairi raibin fihi qul wa'tamid subhana man ansha'ahu kayfa sha wa khassahu bima yasha'u kayfa sha. Aka ce wai fa kullu man fil kauni, dukkanin wanda ke cikin duniyar nan, hatta sahab, har sahabbai ma, mustamiddun madadin da suka cewa wai man tawahhama annahu sallama qad inqata'a jami'u madadihi ala ummati kasa'ir al-amwati, suka ce faqad jahila rutubatan nabi sallallahu alaihi wa asa al-adaba ma'ahu wa yukhsha alayhi an yamuta kafiran in lam yatum min hadha al-i'tiqad. Wannan abin da suka bari sai suka ce to shi ma Shehu Tijjani dukkanin wanda ke duniya har sahabbai mustamiddun yana samun madadi ne min shaikhina daga Shehu Ahmad Tijjani. Kaga da sun ce madadin manzan Allah, sai kuma na aka ce ai madadin Shehu Tijjani. Sai aka ce kai ka kulle ummatin madad min al'umami, kai kamar kowace al'umma da ta wuce daga cikin al'ummatai, sai aka ce qadista maddat minhu, sun samu madadi daga Shehu Tijjani. Aka ce kuma kai ba na aka za ba, aka ce kazalikal amlaku minhu tastamiddu min ghairi raibin qul fihi qul wa'tamid. Kaji abin da aka ce. Shi yasa kamar yadda shi yasa suke da ka'idan ma jaza an yakuna mu'jizatan nabi yajuzu an yakuna karamatan liwali. Duk abin da ya zamanto mu'jiza ga wani annabi to zai iya yiwuwa ya zamanto karama ga manzo. Shi yasa babu wani abu da suka tabbatar wa da manzani ba su tabbatar wa da shehunai ba. Shi yasa kaga aka ce duk wanda sai aka fara kawowa ai madadin manzan Allah bai kare ba. Can kuma sai aka zo to ai Shehu Tijjani shi ma madadin. Sai aka zo ana magana a duk wanda yayi zaton cewa Allah baya magana da wa'ansu annabawa da wa'ansu in ba annabawa ba ne, duk wanda yayi zaton haka yayi kuskure, dan Allah yayi magana ma da Iblis. Sai aka ƙara dan matsowa gaba, sai aka ce to mutum ba zai cika ba a mataki na ilimi har sai ya kasance yana karɓa daga Allah ne shi. Kaga wato Allah su ma yana yin magana da su a haka haka ana tafi ana tafi haka ne kuma. Shi yasa suke da wannan ƙa'ida ma jaza an yakuna mu'jizatan nabi yajuzu an yakuna karamatan liwaliyin. Shehu Ibrahim ya ce wala farqa bainahuma illa ta'addi ala sa'id maqbul, kamar yadda yake cikin Kashiful Ilbas, babu bambanci kawai sai ta'addi. Amma dukkanin wani abu da wani annabi ya zamanto mu'jiza gare shi, to wannan abin zai iya zamantowa karama ga wali. Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ƙarin bayani kenan. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Malam, na wuni na da.
Na'am, ina gaji, barka da zuwa.
Alhamdulillah malam, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah dan uwa. Wa muke magana da shi? Bismillah. Afwan fa na tsaye da kai kan layi. Na'am, muna ji. Ya salam, ya salam.
Labari ne da ya faru a anguwa.
Na'am.
Wato akwai yanzu ƙoƙarin da aka samu shine rabi da kwatan almajirai gaba ɗaya. Wallahi malam sun koma sauraron ka Ahlus sunna. Na wato anguwanmu.
Allah.
Ko ya yanke?
A bai yanke ba, ana jin ka, muna jin ka.
Yawwa, to wallahi malam gaskiya social media to akwai illar da, amma wannan karatuttukan da ake yi a social media ya yi taimako sosai. Allah kuma ya ƙara ɗaukaka, amma mun muna ganin amfaninta.
Amin, amin.
Wallahi malam yau almajiri za ka kalle shi ya ce data Ya saka a waya don saboda ya saurari karatu da ake yi na Ahlus Sunna. Wannan sai godiya. Gaskiya shi ne nace bari zan zo faɗa. Inda na ga ƙoƙari da ga abin nan da kake yake sa mutane su fahimci addini.
Amin, amin.
Ya cancanta mu zo mu faɗa wannan development da muka gani a unguwa.
Babu matsala.
Gaskiya Allah ya saka da alheri malam, Allah ya taimaka.
Amin.
Allah ya saka da alheri malam.
Amin. Kuma abin da za ku yi mana, ku taya mu roƙon Allah ikhlasi, yi saboda shi. Ikhlasi wannan shine Yawa abu mai wahala.
Na'am. Eh, gaskiya sosai kuwa.
Yi saboda Allah, Allah ya sa abin ya amfani
Amin, amin malam. Insha Allah za Amin, amin, insha Allah malam.
Yawa, Allah ya sa.
Allah ya
To da haka wato akwai dan uwa Abu Ja'far da na ga yayi ta kira, zan kiranka da kaina. Dan uwa Abu Ja'far, zan yi kiranka da kaina. Da haka wannan shine, idan ka zo a gabar da zaka tattauna sai mu baka dama sai ka tattauna ka faɗi dalili, wannan ba matsala. Malam Abu Ja'far muna kira Abu Ja'far fa bai ɗauka ba ko yayi nisa ne. To Abu Ja'far, idan ka ji mu ka kirawo yanzu. Shi yasa kuma kamar yadda na ce abin akwai ban takaici, duk 'yan Tijjaniya suna gefe suna kallo na su ko da duk suna nan, amma babu wani wanda zai yi jara'a ya turo ɗalibinsa ko ya zo da kansa. Babu wanda zai yi wannan jara'a. Sai dai ban yi sani ba, kila ko akwai waɗanda ake sawa suna zagi na, ban yi san wannan ba dai haka. Yawa, kila zagi kam ka ji zagi, amma da sunan karatu ka zo ka tsaya ka warware karatun nan nawa, kai tabbas idan kai haka za a ga tsirararka. Ɗan kashe kuma.
Ka warware karatun nan nawa kai.
Assalamu alaikum.
Tabbas da ya kaza.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sai dai dan uwa kaɗan. Wa alaikum salam. Sai dai kaɗan kashe wanda kake ji.
Wa alaikum salam. Allah ya tuna.
Eh, kaɗan kashe wanda kake ji. Eh, Malam Abu Jafar, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na Malam Abu Jafar, muna jin ka.
Akan ya ƙoƙari kuma.
Alhamdulillah, na ga ɗazu ka kirawo.
Eh, na kira ruwa sau biyu sai kashe wani na kunna.
To muna jin ka Malam Abu Jafar.
To ai shek na ji ka ce tunda ba za su kawo gara ka gure mu mu kira nan da za ko mu da su wannan ba wani wanda zai kira a cikin su. Dan wallahi malam ko jiya wake suka sha su kira wayan ka ba inda kana da sunan ka. Sai dai da sunan a turo wasu daga gefe su ma fatan kai.
Allah ya sa mu dace.
Ka san ni abin da na fahimta wani magana da Sheikh Jafar ya yi. Ya ce wai mu yi yarjejeniya ba za mu soke ku ba, ba za ku soke mu ba. Ya ce wannan ba abu ba ne wanda ake cewa wai haɗin kai. Ya ce wannan abin da ake kiran shi da shi gamin baki. Ya ce shi kuma ko kun yi shi sai Allah ya tona asiri, sai Allah ya warware. Ba yanda za a yi ya ga an yi bid'a an yi shirka ya yi shiru. Ya ce a shi babu wannan, baya fata Allah ya kawo wannan ranar. To kuma malam wannan mutanen gaskiyar magana diyan da kake tunani wallahi su wuce. Kai din kana shaide biri ne har wutsiyan shi ne, shi yasa babu yanda za a yi wallahi ko giyan wake suka sha wallahi malam ba za su zuwa program naka ba. Ai yanzu duka wani haɗin kai ne suka yi, bari tun da kowa abun an same shi har gida an mishi kace-kace, to yanzu ba mafita, to bari mu ma mu shiru mu daina tsokala. Nan gaba duk wanda zai zo nasu yi program ba za mu kira ba, mu ma su gaji su daina kiran mu. Abin da suka yi kenan. Kuma ni wannan yake nuna cewa gaskiya abun kawan ba dan Allah dama ake yi ba, ruwa ne ya kare wa ɗan kada. Menene haka? Yau shek in dai a ce abin da kake kana fata da gaske kake yi kuma kana fata Allah ya karɓa kuma da gaske dan Allah kake yi, wallahi ba wani maslaha dan wata dalili ya kawo an kayar da kai ko an fika gaskiya za ka iya sallamawa. Ai Qur'ani da hadisi ko kai waye ne ai abin nan sun fi ƙarfin dan ka sallama musu ya zama wani na kasu ko wani abu a wajenka.
To amma mutanen nan wallahi shek, har ga Allah ba Allah bane a ransu, in Allah ne a ransu ko munya wallahi ka fito, in an kayar da kai shikenan sai ka zo ka yi sallah ka sallama. Eh, ni ɓangare kaza da kaza gaskiya na san wane ya fi ni kwarewa a wannan ɓangaren, maganganun da ya faɗa hujjojin shi sun fi nawa, shikenan. Wannan ba shi ke nuna cewa gobe za ka karatu akan dariƙa ba, amma wallahi gaba ɗaya yanzu so suke yi duk wani magana na su kai shuru, kar ka ƙara kula su, shine su ma suka koma gefe suka yi shuru. To wannan kuma yana nuna cewa an gaza, kuma akwai alamun ba dan Allah ake yi ba. So gaskiya wallahi mu ba abin da za mu faɗa sai dai mu ce kuɗin ku yi ta haƙuri, kuma Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa da hazaƙa da kuma juriya da kuma yi dan Allah.
Amin, wannan shine babban rabo wallahi, yi saboda Allah ɗin, wannan shine. Allah ya mana haka, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, akwai wani ɗan uwa da naga yana ta kira yanzu, zaka iya kira insha Allah. Zaka iya kira, ka kirawo bana jin ka ne. Wato ga wani nan. Zan ɗau guda biyu shikenan sai mu tashi saboda kada karatun ya ringa tsaye. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam, da wa muke magana?
Da Abbas Muhammad daga garin Gaidam, jihar Yobe.
To wallahi dai ban ji ka ba, babu ne to gaba ɗaya.
Daga garin Gaidam, jihar Yobe.
Yauwa, garin Gaidan, jihar Yobe, wa kenan?
Eh, Abbas Muhammad.
Ok, Malam Abbas Muhammad, muna jin ka to Malam Abbas.
Eh, ina maka fatan alkhairi.
Wallahi ni ma ina ma fatan alkhairi.
Sannan muna ganin kuma wanda suke ba wa addini, Allah saka da alheri.
Amin, amin, amin. Allah ya karɓa mana da mu da ku gaba.
Allah ƙara basira.
Amin, amin, amin. Allah ya mana haka.
Masha Allah.
Amin, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Amin. To yanzu dai waye yake kan layi? To ina ganin nan za mu tsaya, ban dai ga wani ya kira ba. Da aka sai sati mai zuwa insha Allah. Kada a manta da ranar Litinin daidai wannan lokaci ƙarfe 9 insha Allah a wannan feji namu mai albarka na Dabo TV. Kuma alkawarin da muka yi muku yana nan insha Allah, gurin zuwa da manya-manyan malaman mu. Ina zama nima a matsayin ɗalibi kamar ku, kamar yadda kuma nan akwai wanda wallahi malamai na ne suna biye da mu haka. Da Allah ku taya mu sharing din wannan feji. Kuma yadda nake ƙara maimaita, feji ne na ahlus sunna, yau ba taron yuyu muke nema ba, amma dai ku yi sharing saboda ba dan komai, saboda alkhairin ya yawa, ya yaɗu, ya shiga ko ina. Manzo Allah sallama ya ce a ce Allah ya shirye mutum da ya ta sanadiyar ka yafi ma alkhairi a baka jajayen raƙuma. To wannan da haka kai sharing, baka san wani in yaji shine sanadiyar shiryarsa ta hanyar ka ya shirye. Kai ba kai ka faɗi ba, amma saboda ka yi nuni, man dalla alal khairi ka fa'ilihi. Da haka ku taya mu dukkanin abin da muke daidai, Allah ka ba mu lada, wanda muke kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Mu haɗu a halka na uku kenan insha Allahu rana ita yau da wannan lokaci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.